Ya daga ka tsaya kayi jugum, tunanin me kake yi? To ina aiken da nama?
Ai ma tare da shi, da abokin shi ne ya tsaya waje. Yanzu zai shigo shi ma, tare muke da shi.
To kun taho tare?
Tare muke da shi, abokin shi ne.
Amin alaikum salam. Ah, malam. San da zuwa, san da zuwa. Bari ka ma abu.
Kada sai ka ci mutum na.
Eh, ai na ga.
Za ka zauna daga ɗan nan ya fi inuwa. San da zuwa. San da zuwa.
Bismillah.
Yawa yawa.
An yi ni lafiya, lafiya lau, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Alhamdulillah.
Madalla. Lafiya kenan malam. Tunani na yi na hanga na gano. Malam, tun da yayanka Allah ya mai rasuwa, babu wanda yake taimaka mana a duniya. Sai Allah sai kai, kai ne rufin asiri. Kuma wahala ta yi yawa, yau da gobe sai Allah. Ga taka ga ta iyalai. Shi yasa na yi tunani na ga me zai hana a sai da gidan nan. Allah bishi sai a siya mana ɗan ƙarami daidai mu. Sauran kuɗin a siya Anwar babur. Don abin da ya rage kuma a siya mana kayan abinci.
Wannan magana ban ji daɗin ta ba.
To ya za a yi malam?
Kuma ke ma kin san ba zan ji daɗin ta ba.
Gaskiya ne.
To amma abin da nake ganin za a yi, tunda dai abu ne ya same ka, babu yadda za ka yi.
Gaskiya ne.
Ubangiji shi ya kaddara mana wannan, kuma ya kamata mu ɗauki abin da Allah ya ɗora mana. To ina ganin gida na ya kamata.
Kai kuma abin sai yayi yawa. Har mu ɗin. Kai ga iyali, eh? Kuma aka sai da naka ina mu aka kama. Ai gwara a sai da tunda namun da ɗan girma aka samu ko ɗan ɗaki ɗaya ne ko ɗaki biyu aka siya mana ƙarami. Ragowar kuɗin sai a siya mai shi abin hawan. Ya rinka yawo iya nemo mana abin da zai rufa mana asiri.
To shi kenan. Amma akwai sharaɗi. Mun ɗauki nauyi wanda Allah ya ɗora mana. Ubangiji bai ɗauki yayana ba ko kuma ya bi min nauyin hannuna saboda baya son wani daga cikin mu.
Gaskiya ne.
Alheri ne ke nufinsa da shi a tare da mu. Saboda haka abin da nake gani, idan aka ce gidan nan naga karan cinikin gidan ba zai kai tsaiko, ma'ana ba zai iya biyan buƙatar abin da muke so ba, makawa a siyar da nawa. In so sai mu zauna da ni da ku da nawa iyalin, sai mu zauna tare. Ma'ana abin da nake nufi, a'a ba komai, ai Allah ne ya ɗora mu. Idan ban wannan ba, ban kula da aikin Allah ya ɗora. Allah shi ke kaddara bawa abin da ya so, kuma bai ɗauki yayana ya bar ni a duniya saboda wani baya so sa ko ne baya so. Alhamdulillah. So haka yanzu zan je, ba za a yi zan yi ta zan da zafi zafi da ta da ce ko zan tafi da Anwar ɗin, zan biya wajen dillalan da muke.
Malam, ai ba sai ka je da Anwar ba. Haba malam. Kai kaɗai ma ai ya gansar, ba sai ka tafi da shi ba. Duk abin da aka yanke shi kenan.
To Allah kyauta.
Yawwa.
Allah ya rufa asiri.
Amin. Na gode.
Madalla, Na gida.
Ka gaida gida. A gaishe su. Anwar. Anwar.
Na'am.
Ka nutsu. Ka ga da yanzu yanda muka yi da kawunka. Abin da ya sa na ce a sai da a samu raran nan a samun ma abin yi, saboda baka da aikin yi, baka da komai, kana zaune guri ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan aka siya ma mashin ɗin nan kana ɗan zazzagayawa, za ka nemo mana abin da zai rufa mana asiri. Ka gani?
Kwarai kuwa.
To ni gargaɗin da zan ma guda ɗaya ne. Ba kai ba bin abokanan banza. Ka ku tafi kuna shashanci da mashin ɗin nan. Ka iya marecin ka, kaga kai maraya ne. Ba ni da kowa a duniya sai kai da ƴan uwanka. To saboda haka abin da nake gaya maka ne. A samo ma abin hawa ka rinka yawo kana neman mana abin da zai rufa mana asiri.
Allah shige mana gaba.
Amin amin.
Amma an maji can za su ya ko?
Ni na san sunansu ne?
A jikin ne wannan baƙin da shi ne mai kyan yanzu giredi wanda
Ko sai ka gaya kawun ka, ni ina na san su.
Gidan zai 200,000.
Allah masani, mu dai ga mu nan dai sai dai mu ta addu'a. Allah ya sa a siya da daraja mu samu.
Hakika na ji daɗi da magana kuma da so da ƙaunar da ke nuna, dan ba kowace mace wacce ta ke gaya mun wannan. Gaskiya da mata sun samu irin halin ki da sun ji daɗi wallahi. Tun da ni a koda yaushe in kin zo min da buƙata ce miki ba ni da shi, ba na ganin sauyin murya fuska ta tare da ke. Yanda nake ganin fuskar ki haka nake ganin ta kullum. Gaskiya na daɗi wallahi, kuma gashi ni ba wani abin hannu ba ne da ni zan nuna miki ki gane ina da shi, ba kuma ba ne da ni, amma ƙaunar da yake nuna min gaskiya ban ga irin ta ba.
To ai baka san duk macen da ka gani ta ce ba za ta so namiji ba sai dan abin hannunsa, ƙarancin hankali ne da kuma ƙarancin tsoron Allah. Domin kuwa duk mutumin da ka gani ba shi da wani abin duniya a hannun shi, baka san gobe wani irin arziki Allah ya rubuta a hannun zai samu a hannunsa ba. Haka wanda ka gani da arziki, baka da tabbacin cewa wannan arzikin mai ɗorewa ne, saboda Ubangijin da ya halakar da Ƙaruna da dukkan abin da ya mallaka shine Ubangijin da yake tafi da wannan rayuwar tamu. Don haka da masu arziki suna da hankali, babu wata dukiya da za ta sa shi gaggawa.
Shi yasa nake bala'in son ki wallahi a Fulani.
Ni ma ai shi yasa nake bala'in son ka.
Baba na wuni.
Haba don Allah. Wani irin wasa kake akan babur kuma dangane lafiyarsa?
Kaga wayya kake nema ka kare ma kan titi kana mai layi sannan ka ce mun wai waye da waye. Bai nake ma yanzu. In ban yakan baya zan yi kawo ka.
Maru. Kai kake gaya mun wannan magana?
Kaga malam, ban kuɗi na kawai, ban kuɗi na kawai.
Zan ba kuɗi. Amma nasiha da nake maka, watan wata rana ina da rai ko ban da rai zaka gane gaskiya nake. Ba na so ka gane lokacin da gane ba ta da amfani.
Hau hau wani mana, ina ruwana.
Abin da ya fi ban mamaki. Na ce Anwar ya shiga nan, ya shiga nan, motar nan ya shiga tsakanin wannan. Wannan mun faɗa sai ce ai kaza kaza kaza. To kai nawa ne. Ba abin da zan gani ba shi da kyau in ƙyale ka. Ko a gyara. Lalle Anwar, in ba ku ƙwace babur ɗin nan ba, to watan wata rana za a kawo muku shi ku zubar da hawaye. Saboda yadda na ga yana shiga nan ya fita nan, ba tsoro ba wani shayin komai kan yake, shi ya fi ƙarfin babur ɗin ba.
Allah ce. Allah, abin da nake so da kai.
Na'am.
Malam, kai haƙuri.
Haka.
Wallahi yaron nan na yi tamanin mai hankali ne. Na yi zaton yana da nutsuwa da za a bashi babur ya tafi da shi akan.
Wai ina.
To kuma wallahi babur ɗin nan ba siye shi don komai ba. A'a, an siye shi yau watan sa 3 da siye. An siye shi ne kawai saboda je ya dinga nemo dan wani abu mahaifiyarsa tana dan samun abin da za ta kai baki.
Asiriyar ku.
Amma tun da Allah ya sa an yi haka, insha Allah zan ɗauki wato ƙorin mataki a insha Allah ba za a
Ba kunya ba tsoron Allah ce ke ban kuɗi na. To ca ne kana ta wani abu. In ka gafa da yake haka irin mutanen birnin nan da su ba su ruwansu da tunanin haɗari, gani suke ma sun fi ƙarfin babur ɗin.
Wato abin da ya ban ji daɗinsa ba, amma dan Allah ka.
A ba komai Ai yarda ta sa na zo na gaya maka.
Da Allah ka.
Sannan za ka
Ka zuba mana da mutuncin mu, ka zuba mana da kimar mu. Yanzu ashe babur ɗin da aka sai maka ba a sai maka da shi dan komai ba sai dan ka yawo da akan titi, ka duka tafalili da rayuwarka akan titi. To wallahi ina son ishe da maka, duniya nan ta ishe ka shakwara da jamfa da wando, kai wallahi har ma yawa.
Kawo me na yi?
Yanzu a ce Malam Adamu shi za ka iya buɗe baki ka gaya wa magana, dattijo kamar wannan?
Kawo Malam Adamu.
Ni yaushe rabuwa da Malam Adamu? Yau na yi wajen sati 2 kenan rabuwa da Malam Adamu. Ya zan yi ma ɗauki wani babban mutum mai kima daraja a ce zan dinga ganganci da shi? A ba kawu. Ai wannan irin mutanen sai a tafi da su a hankali, bare ma ba ganganci muke ba.
To dakata. To ko baka ka gaya wa Malam Adamu magana ko baka gaya wa Malam Adamu ba, ni dai ina gaya maka. Ina ja maka kunne. Wannan duniyar ka kula da ita. Kuma wannan babur ba a sai maka shi dan ka yawo akan titi ba. An sai maka shi ne domin ka je ka nemo abin da mahaifiyarka za ta kai bakinta ta jiƙa hanta. Kana ji na gaya maka, ka kula da wannan duniya. Mu ba malamai ba ne, amma muna jin abin da malamai suka faɗa. Babu ɗan da bai bi mahaifinsa ba shi za a bi shi. Kana ji ko? Saboda ka ina jin hankalinka da ka kula da wannan duniya.
Allah saka, na gode kawu.
Allah ya kyauta. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Kaga abin da yake faruwa. Gaskiya bai kyauta ba. Yanzu dama kuma wani abin duniya zai shiga tsakaninku da wannan mahaifin nata? Har ya nemi ya ce zai daina soyayya, za ku daina soyayya da ita ma ya ce zai ba wannan nashi?
To, ka san kaɗan daga halin ɗan adam. Ni wannan abu da ya faru ban yi mamaki ba, saboda idan ka dubi yanzu rayuwar umma sun ɗauki hankalinsu gaba ɗaya sun fi karkata wajen yarinya ce za ka yi shekara da shekaru kana yi mata wahala, amma lokaci ɗaya idan mai arziki ya fito sai ka ga an ture ka gefe. Kuma babban abin mamaki, yarinyar nan wanda ya fito yake neman ta, shi yaron mahaifinta ne, babanta a ƙarƙashinsa yake, kuma baban nata ya amince. Ƙarshe ma babanta ya same ni ya ce in daina zuwa.
Gaba ɗaya?
Ƙwarai kuwa. Yarinyar nan ita kanta ta zo ta juya min baya. A gani, ka duba idan mun je zance gun yarinya, yau ta ce wannan, gobe ta ce wannan, yau kaza, ba na iya bacci in ban ji murya ka ba. Shi duk ƙarya ce, tun daga kuɗi ya zo ya raba mu da ita. Amma ni bai dame ni ba, saboda na san rayuwa ce, kuma fata Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Gaskiya to bai kyauta ba, daga shi har yarinyar wallahi. Amma ka so abu ne? Idan ba za ka damu ba. Ka ga yarinyar da muka fito da ita yanzu?
Eh, kan waƙa kenan.
Ƙwarai kuwa. To me zai hana in dai ban shiga ra'ayinka ba? Zan haɗa ku da ita. Ku biyo ni da ita.
Ai idan har haka zai faru, in dai haka zai samu, to ai wannan magana da nake ma kawai komai zai iya wucewa.
Sai ba sani ba ko zan shiga ra'ayinka dai mai bi bata kyauta ma bata ma ba kenan.
A kai ka ci komai, ni in dai zan samu wannan, to wacce yarinya ma maganar ta ta wuce. Allah dai ya kawo sauyi, Allah kuma ya sa hakan shafa. Ba matsala. Eh, ba matsala.
Haba Umma, dan Allah dan Annabi, ta ya zaki dinga wanki da kanki? Ai wannan abun kunya ne ma.
Ai kayan ne na gani duk sun yi datti. Ga su nan fako guda na ce. Tunda ba na komai barin ɗan mammatsi.
Gaskiya ni mama sai ki ja mun zaki a nan. Ba budurwa kamala ne amfani na a cikin gidan nan.
Kenan gashi nan.
Ai abun kunya ne ma. A gaskiya mama ko gidan nan wallahi yana da kyau. Sai dai bai kai tsohon namu girma ba.
Kayya, sai dai a yi sha'ani. Na birni ya cuci na ƙauye. Ba kuma haka aka so ba ƙanan miji ya fi.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum. Hannuwar ka dawo?
A san da zuwa.
Ina gajiya. Yaya ya aiki? Komai dai lafiya ko?
Lafiya lau wallahi tallahi.
To, me muka samu?
Kayan miya ne.
Ma albarka.
Yauwa, batun sha'aban mai kayan gadon Amina ko?
Gadon Amina, eh.
Yauwa, ga wannan 5,000.
A a a a to.
A kai mai.
To shi.
Amma Umma ki shaida mai kai wasa da masa.
A'a, ai da kaina ma an jima da magariba zan je in kai masa. Allah ya ma albarka. Allah ya tsare ka.
Na ga dafe ke.
Gaddafi ko iya ciki ne? Gaddafi. Zo, yayanka na kiran ka.
Yauwa, na wuni.
Biya kuɗin makarantar, sauran kuma ka sai bajo ka saka. Na ji ta mun kuɗin na bajo kaji.
Eh, dama ya faɗa, ya ce bajan sa an ce a siyi bajo.
Yau wato yanzu ka siya ka sa. Kaji?
To shi kenan, shiga, bari yanzu za a ƙarasa abinci a kama. Ka ji abin da ya ce maka. A'a, gwara in kai da kaina. Sharin kafintocin na ai na san halin su. Sai an zo ɗauka abu su ce ba su ƙarasa. Ki tafi da shi ko? To yauwa, ki tafi da shi. Ki ba da kuɗin bajan da kuɗin menene suka ce? Kuɗin littattafai. To maza ka je ka shirya yanzu. Ta ƙarasa wankin sai ki raka shi.
Jama'a, ai in duniya da gaskiya bai kamata a yi ma yaron nan haka ba. Kawai yanzu dan dai kawai yaro ya zo ya sa an samu wani wanda ya fi shi kuɗi. Mai gida ya shafa ma idon shi toka ya ce ba zai ba shi yarinyar nan ba. Ai ma sai a zage mu. Ni kuma gaskiya abin da na ga bai dace a yi.
Ke, na ce ki rufa mun baki. Kar ki sake mun haka.
Yanzu mai gida, saboda Allah ka duba sanda baka da lafiya. Eh? Ɗan uwanka fa ba su zo inda kake ba, yaron nan ne ya kai ya kawo yana wahala da kai a asibiti. Amma yanzu kawai dan ka samu wanda ya fi shi kuɗi sai ka ce ba za ka ba shi auren
To ni ne za a nuna ma wahala? Eh, na ce nuna za a nuna ma, ai ni ma da na taso, ai na yi wahala da sarkai. Kuma ba za a nuna min komai ba. Ai ba a kansa ne faru ba. Saboda haka a daina mun haka.
Ba wai ka yi
A rufa mun baki, a rufa mun baki.
To ka yi wahala da surukai, da surukan wa kai wahala? Wanda ya fi ka kuɗi ma iyayena ni ba su anshi abin hannun shi ba.
Ya sunanka?
Anwar.
Anwar.
To bayan takalma akwai abin da ka ajiye nan? Dama takalma kawai ka zo da shi ko?
Eh, sai alewa da token ɗin nan.
Takalma dai ga su nan an baka. Yawa, to ai dama su ne dama abin da ya kasance cewa dama ya kamata. So haka dan Allah ya sai a mai fada. Ko baka idan kowa ba, ai ka idan mahaifiyar da kai take ta jele wajen ɗawainiyar da ka samu ka fito. Amma a ce kullum kai dai kai ganganci akan mashin, in aka zo kullum sai an kashi nan akan kes ɗin ka wannan ganganci da mashin, sannan baya bin dokar tuƙi ko kaɗan ko kaɗan baya bin dokar. Dan Allah ka daina, dan Allah da Annabi ka daina. Yau haji Allah sai a masa faɗa dan Allah.
Kullum aikin kenan da muke ta fama. Baya jin magana ɗan yanzu, ka haife shi ba ka haifi halinsa.
Sai ka ɗau takalman ka fita. Tsautsayi ya kula kuke cewa tsautsayi.
Ku ce mu tafi. Wani ya ce zai ka sa ni wahala.
To ka gani? To hajiya.
Mun gode.
Yau a masa faɗa amma dan Allah, dan Allah ya masa faɗa dan Allah.
Allah. Anwar, ina kai ina ɗauko wa kanka abin da ya fi ƙarfinka, mu ma ka kinkimo mana. Kai tunani fa, kai maraya ne fa. Ku je ka je ka ɗauki abokanai, gungun abokanai, ku je ku lalata mutum motarsa, sannan ku je ku ce za ku mai ta'adda. Haka ake yi? Ya yi daidai kenan haka? Wannan ba ɗabi'a ba ce ta arziki ka ɗauka. Kana kallo yanzu duk abin da muka mallaka ya ƙare game da wannan fito da kai.
Gaskiya ne. Ah, kuma wallahi baki ga mutum ba dattijo.
Allah sarki.
Kamilin mutum. Da izo yana gaya mun abin da suka masa, wallahi sai da kunya ta kama ni. Yace wallahi ba dan ma Allah ya rufa asiri yan sanda sun zo ba, to da shi da taron yan uwansa yan acaɓa haɗuwar su
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anwar, Anwar, ka san abin da kake yi a duniya. To yanzu da ka janyo mana masifa fa da bala'i, da kun je kun mai ta'adda, yanzu aka zo aka kama ka, ni kaina nan ina zaune aka zo aka tafi da ni fa. Baka caza mana bala'i ba? Da me za mu ji? Muna neman abin da za mu ci ne ko muna neman abin da za mu kai hukuma? Duk koman mu ya ƙare, eh? Kuma an siya ma abin hawan nan ne domin rufin asirinmu.
Abin da nake gani ya kamata yi dangane da tashin hankali, fushin zuciya, ki riƙa tashin hankalin ki akan abin da shafi Anwar, da Allah da yanzu a bar shi.
Malam, abin ne da ciwo fa.
Gaskiya ne.
Iya kallo fa, saboda shi fa muka sai da wancan gidan namu.
Don a samu dai a rufa kai asiri, na ce a siya mai abin hawa saboda iya zaune baya ko.
Ba komai, i da ciwo da ciwo, amma dai bakin uwa ko bacin ran uwa akan ɗanta ba alkhairi ba. Saboda haka yanzu a bari.
To malam.
Ubangiji Allah ya shirya mana.
Allah ya shirya.
Eh, Ubangiji Allah ya daidaita mana.
Allah ya shirya.
Eh, so abin da nake gani, Anwar, zan ba ga ₦1,000. Ka je a gyara duk abin da ya lalace na babur ɗin, ka ci gaba da neman abincinka.
Allah sarki malam.
Amma kafin in baka, zan kafa maka sharadi.
To ka buɗe kunnenka sosai ka ji abin da zai gaya ma.
In ka gyara wannan babur ɗin, kada ka yarda ka bi 'yan acaɓa irin waɗanda suke zuwa su sai abin maye wanda za su sha ya kawo musu da hankalinsu.
Ƙwarai kuwa.
Ka zama kai mai sana'ar acaɓa ne, amma ba ɗan acaɓa ba, ɗan yagariga.
Ƙwarai.
Ko mai zubar da haƙƙin mutane. Ko ɗan iska ne. Idan kai haka, ina tabbatar maka a rayuwarka za ta yi kyau, ba za ka ga kuskure ba.
Kana ji ko?
Ka ji abin da na gaya maka ko?
Amin malam, alabar zumunci, ala saka da alheri, alabar zumunci malam, na gode, na gode.
Babu komai wallahi, ba komai, amin, saboda amin, ba komai, Allah ya asiri.
Alabar zumunci, na gode.
Allah ya rufa asiri. Sai in ka gyara kuɗin kuma ka biyo ta wajen.
To na gode.
Eh, yawa malam.
Sauka lafiya. Allah kiyaye.
Eh, malam.
Yanzu duk abin da nake gaya ma baka ji. In ba don bawan Allah nan ba, tsakani da Allah da ya zami da ranmu. Komai na sai da komai akan wannan kicin fito da kai. Ka je ka janyo mana bala'i ba gaira ba dalili, muna ciki kana kallon halin da muke ciki. Ba mu da kowa a duniya sai Allah. To wallahi abin da nake gaya ma, ka kiyaye kanka, ka kiyaye duniya, ka daina biyan ruɗin 'yan duniya, waɗannan abokanai ka daina biyan ruɗin su, na gaya ma za su kai ka su baro.
Dan Allah da Annabi ina ya aure ki na shiga. Yana dare ko ba ya dare? Na Allah.
Me ya faru yaro? Yaya Anwar yake?
Tabbas Hajiya, labarin da kuka samu na hatsarin Anwar da gaske ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don yanzu haka ma yana babban asibitin da ke garin. Sai kuma ku ci gaba da addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Na shiga uku da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Addu'a za ku yi.
Na shiga uku ne, na shiga uku. Me ya same shi?
Ba kuka za ku yi ba Hajiya, haƙuri za ku yi da addu'o'i.
Na shiga uku ya lalace.
Wa alaikum salam, da yake sallama kai dai bara a amsa miki.
Ina wuni?
Kai ki share gaisuwan nan.
Ina wuni?
Share ta lawali. Kin san abin da nake so da ke? Ni fa maganar yawo da hankali da ake yawan a gidanku fa ya ishe ni. Yau in na zo magana da zan ji daban gobe daban, na san baki ma tsammanin zaki gan mu a nan ba. Kun haɗa baki ke da iyayenki, sai yau ke ce nan gobe ke ce nan gurin, ko baki gane ba. To magana ce ta gaskiya, idan za a yi abun nan a fito a yi abun. Ni yawo da hankali da ake mun fa yayi yawa. Gida ma an je ba da kyar yanzu muka gano nan gurin. Daga kawo kuɗi gidan ku kin fara canjawa, da wannan irin kaya yake sa a tamfa ce fa 800, amma yanzu gashi leshi yake sawa, kuma mun san kuɗin mu ne, waye san ragowar kuɗin ma ko an yi cefane da su.
Haba kai kuwa. Wannan wani irin rashin mutunci ne wanda baka ganin mutunci da baka daraja iyayena, kuma haka kake tunanin cewa za mu yi aure?
Da ake so babba ya san babba ne shi, yawwa. Yi mana abin da muka kawo kuɗi dan shi, yawwa. Kin gane?
To yanzu ya kake so a yi? Dan uwana bai da lafiya, ayi wancan ayi wannan, duk wannan ya taso wannan wannan ya kwanta. Haba dan Allah, me yasa ba za ka tausaya mana a rayuwa ba?
Abinda nake so da ke, sai an magana wai ki ce wani wai wanki bai da lafiya. Yau ko mutuwa ya sai an yi mana. Yau tunda na riga na kawo kuɗi, ba abin da ya shafe ni da wannan. Yawa, abin da nake so da ke, idan kin shiga, idan kin koma gida, sai ki gaya ta bawa cewa ga saƙon da na gaya miki. Lawali.
Ya Amina, in ban da rashi ba abin da zai kai ki aure Nazifi. Domin kuwa ganin ido yana hana cin kai. Amma kwata-kwata baya ganin mutunci na, baya ganin darajata. A ce yaro kullum in ya zo zance kika fita, sai ya gaya miki maganar bakan maganar da za ta tayar mana da hankali. Baya ganin halin da muke ciki, ba zai ji tausayi. Kuma an yi auren haka za ku bige cikin wahala, ke hankalinki a tashe, ni na a tashe.
Wallahi mama, ni kai da ba darajar rashin babu ba shi da za a ce aure shi. Mutumin da baya darajar iyaye. Kuma duk takamin da yake yana yi ne a bisa abin da ya kawo. Kuma duk darajar babu ne, inda a ce akwai taya ma za a taɓa nashi. Saboda rashin lafiyan yaya, ai duk da shi aka yi amfani aka siya abubuwan da za a biya kuɗin magani. Inda akwai ai ba za a taɓa nashi ba. Yasa yake gadaran fige zuwa mana rashin mutunci a cikin gidan nan saboda an taɓa kayan shi. Banda baba, da a ce ba a mata da kayan shi a wajen rashin lafiyan yayi ba, wallahi tallahi da sai a bashi kayan shi. Allah Ubangiji zai fito min da nagari.
Salamu alaikum.
An gan shi?
Abin da ba a cewa ko wallahi ka damu na duba inda ya kamata.
Wajen da yake zaman sai da fiye wata.
Wallahi na duba. Dan na tafi abokanansa ma sai da ruwa da sun ce ka damu su gan shi ba. Wallahi abin da gaskiya ni kana daure. Ai ba kuka za a yi ba, haƙuri za a yi. A dai addu'a. Wallahi Allah dan yanzu ma abin dan asibiti na je ko saboda yanayin mota ko wani abu ya faru. Wallahi baya abin takaici ma saƙon da aka ce zan faɗa muku shi nake jin nauyin faɗa muku wallahi. Abin Allah zai kyauta wallahi ban ba daɗi wallahi.
Mene ne? Wallahi Allah ka faɗa ko za mu samu kwanciyar hankali.
Saboda tuntune ce yanzu zan faɗa na zo jikina duk irin Allah zai kyauta.
Menene?
Wallahi wai kafar an wurce wallahi wai yankewa za. Hakuri zaki, haƙuri zaki, wannan lamarin daga Allah ne, haƙuri zaki. Haƙuri zaki. Ba daɗi wallahi, ba daɗi wallahi. Ba daɗi wallahi. Haƙuri, ku haƙuri. Zan je shi wajen asibiti, zan koma asibiti ne ma. Allah kyauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh Allah.
Wayo na shiga uku na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo, wayo Allah. Wayo Allah na.
La ilaha illallah Muhammad.
Menene ya faru? Ke! Dan Allah menene ya faru?
Baba, Safiyan ne suka yi accident. Yana asibiti yanzu an ce ma sai an yanke masa kafa.
Ka ga mun shiru. Da me kuke tsammani zai faru? Ai kowa ya so rariya ya san za ta zuda ruwa. Ko ba haka ba? Ai kamar yar tinkiya ce ta ce ba ta da hanyar da za ta bi ta je neman abinci sai ta kan titi. To ƙarshen ta taya. Wallahi yaro kullum kenan gashi nan gashi nan yana kan hanya. Eh? Gashi nan koyaushe a kan hanya. To za ku zaton ku ina ne makoman shi? Eh? Ina ne ƙarshen shi? Ya ce mani kan hanya.
Dan Allah ku raba da wannan. Eh, ku daina wannan ihu. Kai shi ne kuke wani ihu sai ka ce an kunna injin nika. Ba a daina. Zabiyanu za a buntula. Amma a rufa baki. Eh.
Amma alaikum salam, ka dawo?
Eh.
Sannu da zuwa. Sannu. Ajiye roba a ciki.
Dan Allah ki tashi ki je ki ci abinci. Wannan tunanin ba inda zai kai gidan Allah ma.
Tagumi ai dole ne. Rashin lafiya Anwar tana ɗaga min hankali. Kwana na uku yadda na ga dare haka nake ganin rana.
Haka ne mama, amma haƙuri ya zama dole. Amma mama, abin da kike yi da shi dai za a yi. Dole ne a daga gidan nan a sayar saboda dan a samu kuɗin da za a biya mai kuɗin magani. Kin ga tunda shi yana da zafin nema. In Allah Ubangiji ya bashi lafiya sai ya ƙara samun wani kuɗi sai a saya mana wani gidan. Dan Allah ki daina damun kanki.
Ina za ka je? Baka zauna ka huta ka ci abincin ka ba za ka koma?
Ai gobe sai ɗaukar ruwa. Na sai an samu a siya yara.
Ka gwara ka koma ka ci abinci, ka rinka aikin wahala ba cin abinci.
Ai gogo, ɗazu kin san da na je garin je bakin titi. Wannan mutumin, wani mutum ne ya zo ya siya da gaba ɗaya lokaci ɗaya. Ina ciniki wallahi, yanzu zan dawo da wuri.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Allah ya ma albarka.
Yanzu kina nufin kin zo ka same ni ki gaya min an kusan yin auren ki kenan? Abin da nake ji gaskiya ne?
Na gaya ma ka kiyaye kofin gidan nan. Na ce na gaya maka ko ka ji abin da ce ma, ka kiyaye kofin gidan nan. Lokacin da kake da lafiyar ka ma ba san ka nake ba. Kuma na gaya ma kar ka dinga zuwa. Saboda haka balle yanzu da ka zama masaki, ba san ka nake ba. Kada ka sake zuwa gidan nan. Na gaya ma, an ba haka ba za ka kwashi kashinka a hannu. Na dai gaya ma ka daina zuwa ƙofar gidan. Na gaya ma, na gaya ma.
To shine yalla bai, kaga abin nan yawo da hankali ake mai. Ka gane yau abin nan kusan shekara guda, shi yasa kawai gara a je ko kuɗi na ko kuma ai gaba da su.
Ai sharrin yanzu gashi mun je gidan ba kowa ba sana. Ita ta fita unguwar ina jin, amma duk yadda za a yi Allah ya da wannan ma yarinyar ko ni na gode bayan wannan wulakancin ai ba a yi dace.
Yawwa, ga ta yalla bai. Ita ce wannan da kake gani ba abin da bai sha a kanka ba, da za da garaji gashi nan. Saboda haka yalla bai, ku je ka taɓa ta ma aiki.
To ai shikenan ma, tunda mun je gidan kuma baba ki bata nan. Ko?
Tabawa ba mun je bata nan.
To tunda ke yake karar daman kes din a hannun ki a wajen ki yake, mu tafi kawai mu je police station.
Me ya faru?
Ko ma menene dai, ita in ta ji labari ta zo ta same mu a police station.
Yalla bai, kora mata sai ma ta gaba ba.
Eh, mu je.
Mu je kawai.
To yallaɓai, ban san laifin da na yi ba.
Yallaɓai, kar ka ɓata
ma. San laifin da kika yi ba? Shi zai zo ya same mu ai. Mu je, mu je, zai ga babar taki mun tafi da ke.
To ai wana yana da gida bai da lafiya.
Gidan a kulle muka same shi, ba kowa. Mu tafi kawai. Ki haƙuri, mu je hajiya.
Duk abin da ya faru, ban taɓa zargin ki da sa hannunki ɗaya a ciki ba. Ina so ki san cewar kamar yadda kika sani, na yi imani da Allah, na yarda da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Ina mai umartar ki da ki bi abin da iyayenki suka gaya miki. Mu haƙura da juna shi ya fi alkhairi a gare mu.
Kana nufin in haƙura da kai?
Domin kuwa na tabbatar mahaifinki baya ƙaunar auren mu da ke. Ko yau alƙiyama ta tsaya, Allah ba zai tuhume ki ba don baki aure ni ba. Amma iyayenki kuwa in har baki bi su ba, sai Allah ya muku hisabi tsakaninki da su. Domin doka ya kafa dangane da biyayya a gare su. Har a naɗa ƙasa tana nan a rubuce a cikin Alƙur'ani. Na san kina so na, kamar yadda ba kya neman ƙarin bayani game da soyayyar da nake miki. To amma duk da hakan ina umartar ki da ki haƙura, ki bi abin da mahaifanki suke so. Kuma yanzu ina neman da ki tafi gida, don na san yanzu duk inda yake ana neman ki. Bukata ta ta ƙarshe da ke Sadiya, ina roƙon ki Sadiya, ki roƙa min Allah ya bani mata ta gari, kamar yadda nake miki addu'a, ke ma duk inda kika je Allah ya baki miji na gari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina taya ka murna da farin ciki. Wannan kalma ta fito daga bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya rasa wani abu ko wata masifa ta same shi, idan ya faɗi wannan kalma sai Ubangiji ya canja masa da abin da wanda ya rasa.
Sauda, ashe haka kike? Wallahi albasa ba ta yi halin ruwa ba. Nan muka matsa miki a fito da miji. Yan yan yan, ana fito da miji. Addini yayi gaskiya da ya ce ayi bincike. Ba dan yanzu na nemi cewa ki kawo mijin nan na gan shi ba da shi kenan zakin ko mutum baro. Sai dai mu je mu yi jifa gafiya fari. Ko? Gashi an kira yaro, na zo na ɗauka zan ga wani mutumin kirki, yanzu na ga wani masaki. Kika je kika ɗebo mana a nan gidan. Wallahi addini yayi gaskiya da ya ce ayi bincike. Wannan ma ɗan binciken da nake ne ban ma kai ga asalinsa ba. To wallahi a'a, gara in gaya miki. Kar ki kuskura in ƙara ji ba ke ba wannan yaro, kar kuma in ƙara ji. In kuma na ƙara ji ranki zai ɓaci. Kar ki ɗauka duk abin da nake miki ban sani ba, na sani. Kin ji na gaya miki. Wallahi kar a ƙara, daga yau kar in ƙara ganin sa a nan gidan. Kar ya ƙara zuwa ce wai ya zo da sunan ya zo wajen ki. Je can ya nemi miskinai daidai da shi.
Abba.
Ina magana kina magana, wata sai ki gaya mun magana banza. Eh, ba ki da tarbiyya ne? To wallahi ni dai na gaya miki. In ƙara ci, in ƙara gani ba a nan gidan.
Amarya, amarya ke. Kina da ashe ga ki. Kai, amarya, ni zan fita.
Za ka fita?
Zan fita. Kin ga wai kafin in ankara kin bikin shashshare gida. Nan yayi kyau, nai kai. La ilaha illallah, wato gaskiya Ni babu abin da zan ce wa Allah, wato sai dai in ƙara masa godiya, in ƙara wa Annabi salati akan wanda nake. Wato ni dai gaskiya a rayuwa a burina na duniya ya gama cika. Allah ya bani ki a matsayin mata, ga ki da tarbiyya, ga ki da san ibada. Ko wani abu ki gani in dai lokacin sallah ya kina tunanin kaza ka. Wato gaskiya sai dai in ce yadda Allah ya haɗa mu da ke anan, Allah Ubangiji ya haɗa mu aljanna. Ga ki da biyayya da san yin abin da yake bauta na aure. To kin ga yanzu abin da za a yi, ni bari in fita inda na ga lokaci ya ɗan jawo. Da Allah kuskus nan da kika dafa min jiya shi nake so ki ƙara min.
Shi za a ƙara yi?
A yayi daɗi yayi. Yawwa, to me zan to miki shi?
Da abin da kaga ya dace.
Komai? Ko da yalo ne?
Ya Allah ya kiyaye.
Allah ya tsare ki sharrin barkara.
Saboda haka, ki daina tada hankalinki, ki daina zubar da ƙwalla ko da yaushe. Ita rayuwa ki gani ta komai mai wucewa ne. Ba na so in ga yau a ce kina ta zubar da hawayenki. Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Iye. Wato shegantaka taki ma ta wuce a can gidana, sai inda aka gina wa inna ta zo ta huta shine kika kawo wannan ɗan iska. Kika kawo shi nan kuke ci min mutunci a gari ko? To wallahi daidai nake da ke. Tunda abin naki shegantaka ne zan yi magani. Wato ke ga kin fi ƙarfin kowa ko? Ke ka tare da ni. Kai kuma matsiyaci. An hana ka ko ina ka zo ka bi mutane ko? Kai ga tsinanne. To bari in gaya maka. Gara ka je can gidan wajen gajiyayyun can inda suka rene ka, akwai kujajarai a can. Ka je ka nemi kujajariya daidai da kai ta hukuma da ta ajiye sai ta san inda za ta yi ta haɗa ku ta san abin da za ta muku. Amma mu ba dukiyarmu ba mun bane zan mu zo mu ba gajiyayyu irin ku shashashu. Kai mu muka san wahalar da muka sha kuma daidai nake da kai. Wallahi sai na yi maganin ka, zan nuna maka ko ni waye a garin nan. Kuma ba sa'an kwando ba ne.
Kaga malam, ban kuɗi na kawai, ban kuɗi na kawai.
Zan ba kuɗi. Amma nasiha da nake maka, watan wata rana ina da rai ko ban da rai zaka gane gaskiya nake gaya maka.
Ana cewa kai ne nake bari in sauri.
Wallahi talla ai cewa ne lalle ya kamata a ce na zo na same ka.
Na'am.
Akan wannan yarinya ta gurinka.
Sauda?
Eh, Sauda.
Na'am.
Tare da wannan yaro mai kafa ɗaya da suke yin soyayya. To matsayin da ka ɗauka na cewar kai baka yarda ta aure shi ba, shi ne zo na baka shawara ya kamata ka sauke. Dan na san kana magana cewar kafa ɗaya ce da shi ya ga mutane lafiyayyu bata ɗauko maka ba ta ɗauko maka mai kafa ɗaya. To fa kar ka manta ba shi yau kansa haka ba, Allah ne ya mai da shi haka. Kuma kai ma in nan baka fi ƙarfin Allah ya mai da kai haka ba. Ai na ce da ta ɗauko wannan yaron ma sai ya gode mata, har Allah ya cusa mata wani tunani na hankali, duk ga masu lafiya ta gaba ta ɗauko bari ta ɗauko wanda yake mai lafiya ta taimake shi take son sa ta aure shi. Wannan wani abu ne ma da ya kamata ka jinjina mata. So haka zan baka shawara, ya kamata ka kira yaron nan. Idan ma kafar roba ce ko kafar ƙashi, a cikin dukiyar da Allah ya maka ka fito da ita ka sa a yi masa kafar ƙashi ko ta roba. Ka ƙara ɗaukan wani abu a cikin dukiyar ka taimaki yaron ka bashi jari shi ma ya zama mutum ya riƙe wasu. Idan fa kai haka Allah zai taimake ka. Ina mai tabbatar ma idan kai haka wallahi Allah zai taimake ka. Kuma irin wayannan mutanen da gansu an basu da larura. Allah fa ya aje misali ne a doron ƙasa saboda mutanen da suke da lafiya irin mu irin ka idan mun gansu idan mana wa'azi idan mana darasi. Kuma ka tuna me muka ba Allah, ba abin da muka ba Allah ya bamu da lafiya mu da lafiyar mu, babu abin da muka ba shi. Saboda haka ina baka shawara ka sauka daga wannan matsayin da kake, ka kira yaron nan ka taimake shi ka haɗa su aure da wannan ƴa ta gurinka. Saboda haka ina baka shawara ka sauka da Allah.
Ka sauka daga wannan matsayin da kake. Ni shawarar dama da zo na baka kenan.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da ka so ka fara susa min zuciyata, amma da kai nisa a cikin bayanin sai ka karya min sanyi, jikina yayi sanyi ƙwarai kamar yadda.
To alhamdulillah.
Wato alhamdulillah, ban taɓa tunani zan samu aboki amini wanda zai zo ya gaya min gaskiya irin ka ba. Tun da yarinyar nan suka fara soyayya da wannan yaro, ba wanda ya taɓa tarata ya gaya min irin wannan maganganu da ka gaya min. Wallahi, wallahi ka sa ni tunani fiye da yadda nake tunani. Saboda gaskiya ne, irin duk abubuwan da ka faɗa gaskiya ne. Ba mamaki kafin dare halin da yaron ne ya shiga in shiga fiye da wannan halin ma, ko ma in rasa raina gaba ɗaya a ce yau ba ni.
Gaskiya.
Kuma kamar yadda ka faɗa ne, gaskiya ne. Su da Allah ya mai da su haka ba wai dan baya son su ba ne, mu kuma da ya bar mu da lafiyar mu da dukiyar mu ba wai dan ya fi son mu ba ne, shi ya san dalilin da ya sa ya haka. Wato na ɗauki wannan shawara, kuma duk abubuwan da ka faɗa in Allah da zan wa wannan yaron domin mu nuna wa Ubangiji mun gode masa, domin ba za mu yi butulci ba insha Allah, tunda ya riga ya ba mu dama da ya kamata mu bauta masa, ya kamata mu ba mu san abin da Allah zai gobe ba. A yanzu ba wani lokaci ba, ina so dan Allah da Annabi ka taimaka mu tafi tare yanzu ma mu je mu nemi wannan yaro, kuma na ɗau alƙawari duk irin abubuwan da kace a yi wa wannan yaro in Allah da za a yi masa. Da Allah
mu je, mu je, mu je.
Anwar, ku yi haƙuri. Sauda, ki haƙuri, duk abin da na yi muku ku yi haƙuri. Ɗan adam ne ni, ajizi ne. Amma abin da nake so, Anwar, ka ɗauka daga yau nan gidanku ne. Ka ji ko? Kuma ka ɗauka Sauda an riga an baka matarka ce, kawai ana jiran lokaci ne kawo sadaki a ɗaura aure. Don haka ku yi haƙuri, kar ka ji komai. Duk lokacin da kake so ka zo ka shiga tattauna abin da za ku tattauna, abin da ya shafi rayuwa ta yau da kullum. Ai dai a riƙe ƙa'ida kawai. Ku shiga daga ciki ku ci abinci. Ku je ci abinci, ku je ci abinci.
Ku je, ku je, ku je.
Dama ina son gaya maka yau zan je gida saboda yau ne ranar sa auren yaya.
Yau za a sa ranar? Wani yayan kenan?
Yaya na mana.
To, yaushe yana abu ya faru haka?
Wallahi Allah ya bashi mata.
To ɗaya kuma fa?
Allah bai yarda da ita ba. Wanda na gaya maka babanta komai kai duk abin da ka san ana yi na aure ya ɗauki nauyi, ya ce komai zai yi. Hatta gidan da za su zauna ma ya yi su.
Allah Allah mai. Wato da samarin mu za su gane a duk lokacin da mutum ya tattabo aure, wallahi komai da musu da sai Allah ya taimaka masa.
Gaskiya ne.
Saboda girma da martaba da dattako da kima da aure yake da shi. Aure ba wasa ba ne ba. Yanzu a ce har yau akwai irin wannan mutanen da za su baka ɗa, su baka gida da abinci da sana'an ma da za ka ringa running business ka kula da su. Kai, amma wannan mutum ya Allah shi masa albarka. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa mutane su gane su ringa yin. Ba mutum dan bashi da kusa biyar ba. Wato dan ya zo gurin yarka ka ringa hantararsa kana tsangwamarsa saboda kawai bashi da wani abin duniya. Kuma shi aure duk ba tuwon ne. In dai za a zauna da rufin asiri. Yau da goben nan wallahi Allah shi yake da yau da gobe. Hausa suke cewa bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci.
Gaskiya ne.
To, ni dai abin da zan ce anan ina murna da wannan abu kuma Allah Ubangiji ya sa a yi da yanzu abin da nake so da ke idan kin je da Allah ki gaishe da baba, sa'an nan ki gaya mata ni ma ina murna da wannan abun a alheri da ya faru kafin ni ma in zo.
To shi gina Allah da zan gaya mata.
Allah ya sanya alheri.
Amin.
Gaishe mun da su sosai da Allah. Sai kuma ki dawo da wuri saboda ki dan mun abincin nan ko ni zan fita.
To shi kenan sai ka
Zan je gurin Imrana.
Alhamdulillahi, na fi kowa farin ciki da faruwar wannan abu. Kai ka sani. Alhamdulillahi, na gode wa Allah. Abinda nake so da kai, kai dai ka riga ka san ko menene ke faruwa tsakanina da kai da kuma wannan yarinya da take matsayin kanwata. Allah ina fatan ka riƙe amana, ka duba Allah, ka duba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe haƙƙinta, ka kula. Kaga dai kai abokina ne, ɗan uwana ne ma ya wuce abota. Wannan abu na haɗa ka da kaka san ita kuma matsayin ƙanwata take. Dan Allah ka riƙe wannan, ka duba Allah. Ke kuma abin da zan gaya miki, ki kula da haƙƙin mijinki. Dukkanin abin da kika ga ya zama shi ne haƙƙin mijinki ki ba shi, kar ki saba. Kar ki shiga wani abu na son zuciya ko wani girman kai, dan Allah da Annabi ki kiyaye. Abin da kuma zan ƙare maka bayani, in manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka kawo amaryarsa a lokacin da take amarya, akwai addu'ar da ake yi. Za ka dafa kanta, ka ɗora hannunka a kanta, ka roƙi Allah ya kare ka daga sharrin mutum da aljan da dukkanin wani abin ƙi, ka kuma roƙi Ubangiji dukkanin irin rahamar da kake so da irin zuri'ar da kake so Allah ya ba ku a wannan aure. Kai wannan addu'a kafin wani abu shi tsakanin ku. Dan Allah ka riƙe wannan kuma ka ɗauki abin kamar ƴar uwarka ce, ba wai bare ba ce aka kawo ba. Dan Allah ka duba, ke ma ki riƙe wannan kamar ɗan uwanki ne, uwanki ne, kuna tare, babu bambanci a zaman aure. Dan Allah ki riƙe wannan. Saboda haka abin da zan ce kenan, Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da alheri, Allah ya bada zaman lafiya. Salati goma ga